Babban hafsan hafsoshin tsaron Najeriya, Janar Christopher Musa, ya bayyana hukuncin da wata kotu a ƙasar Finland ta yankewa Simon Ekpa a matsayin muhimmin matakin yaƙi na duniya da ta'addanci da ƙungiyoyin masu neman raba ƙasa ta hanyar tashin hankali. Kotun Päijät-Häme District da ke Finland ta yankewa Ekpa, wanda ya bayyana kansa a matsayin jagoran wata ƙungiya da aka haramta a Najeriya, hukuncin shekara 6 a gidan yari kan laifukan da suka shafi ta'addanci. Babban hafsan ya yaba da hukumomin Finland bisa wannan hukunci da ya bayyana a matsayin wani babban ci gaba da ya tabbatar da cewa duk wanda ke tallafawa tashin hankali za a hukunta shi ko ina yake a faɗin duniya. Ya kuma jinjinawa hukumomin tsaro na leƙen asiri da jami'an doka da diplomasiyar Najeriya bisa rawar da suka taka wajen bayar da hujjojin da suka taimaka wajen tabbatar da laifin Ekpa a gaban kotu. Wannan cewarsa ya nuna muhimmancin haɗin gwiwar ƙasashen duniya wajen yaƙi da barazanar da ta shafi ƙetare. Janar Musa ya sake jaddada cewa rundunar sojin Najeriya za ta ci gaba da matsa lamba kan ƙungiyoyin 'yan ta'adda da masu ba su kuɗi a ciki da wajen ƙasar nan, inda ya kira ga 'yan Najeriya da su kasance masu lura tare da ci gaba da baiwa jami'an tsaro goyon baya domin tabbatar da nasara a ayyukansu. Hedikwatar tsaron Najeriya dai ta jaddada cewa tana da cikakken niyyar kare duk wata hanyar sadarwa da ta 'yan ta'adda ake amfani da ita wajen dawo da zaman lafiya da tabbatar da dawwammamen kwanciyar hankali a faɗin ƙasar nan. Idan dai za a iya tunawa dai, an jima ana zargin Simon Ekpa da tayar da tarzoma, tallafawa ayyukan masu raba ƙasa da kuma ƙara taɓarɓarewar tsaro a yankin kudu maso gabashin Najeriya. Lamarin da ya kasance babbar matsalar diflomasiya tsakanin Najeriya da kuma ƙasar Finland.